Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dabo. "Ni'ima, ba na abinci na mana," ya faɗa yana ɗan murmushi a fuskarsa. Wani kallo ta masa kafin ta maida hankalinta ga kallon tibin kamar ba za ta yi magana ba, can kuma ta ce, "Ni ma ban dafa ba, indomi na wuni ci, kai ma ka je wajen mai shayin bakin layin nan ya dafa maka." Cike da mamaki Muntari ke kallon Ni'ima. "Ni'ima, ni kike gaya wa ni je wajen mai shayi na ci indomi? Kin taɓa gani na a wajen mai shayi ina cin indomi? Ban iya ba, don haka ke baki isa ki koya min ba." Taɓe baki Ni'ima ta tana aika masa harara, can kuma ta ce, "Ai wallahi Muntari, ban san cewa kai ba cikakken namiji ba ne, da wallahi ba zan aure ka ba. Sam mata biyu ba su dace da kai ba, da ka sani zama ka ci gaba da yi da matarka guda ɗaya." Tana gama faɗar haka ta tashi fu'u ta wuce bedroom ɗinta. Galala Muntari ya bi Ni'ima da kallo har ta shige ɗakin yana mamakin kalamanta. Lallai ma yarinyar nan ta ga makwanci na, ni take gaya wa mata biyu ba su dace da ni ba. Ya jima nan zaune yana mamakin kalamanta har aka kira sallar isha. Ya hau mashin ɗinsa daga masallaci ya wuce gidan Rukayya. Ni'ima na jin ya fita ta buga tsaki ta fito ta yi alwala ta yi sallah, sannan ta koma ɗakinta ta yi shirin barci. Cikin doguwar rigar barci ta jawo wayarta ta kunna data, saƙonni suka shigo. Shigowa ta shiga cikin WhatsApp ɗinta ta laluba sunan ƙawarta Sima. Ta ga tarin bidiyos ɗin da ta turo mata. Subhanallahi ta faɗa da sauri tare da goge bidiyon. Ta karanta saƙon Sima da ya shigo yanzu. "Ƙawata, ga wannan ki gansu, da kanki zaki biya wa kanki buƙata, ba sai kin dogara da wani namiji ba." "Allah ya kiyaye Sima, ban kai nan ba, Allah ya tsare ni." Ta kashe data ta kwanta barci bayan ta yi addu'a. A ɓangaren Sima, tana ganin abin da Ni'ima ta rubuta ta yi dariya, ta shiga wani group nasu da suke kiransa da Zaratan Mata. Ta adin na Ni'ima, group ne mai haɗe da maza da mata. Matan wasu na da aure, wasu ba su da shi kamar ita. A ɓangaren Aliyu kuwa, da sassafe ya koma hospital ɗin ya tarar Rauda ta tashi tana kan dadduma tana azkar. Momi na gefe tana gyangyaɗi, da alama bata samu isasshen barci ba. A ranar Momi ta sa a sallame su ganin Rauda ta warware. Kai tsaye Momi ta wuce da Rauda sashinta, sosai take kula da ita har tsawon sati. Tsakanin Rauda da Aliyu sai dai idanu, don ma bai cika zama ba, kullum suna tare da Daddy. Yau Anisa da Mama suka dawo daga Dubai. Da dare Mama ta shiga sashin Momi. Lokacin Momi, Aliyu, Rauda da Jalila na zaune a falo suna hira sosai cikin nishaɗi. Mama ta yi sallama ta shiga kujera ta samu ta zauna. Rauda ta sauka ƙasa ta gaida Momi cikin ladabi tana mata sannu da zuwa. Ita sam bata ma san Mama ta dawo ba. Fuska ba yabo ba fallasa Mama ta amsa gaisuwar. Can kuma ta taɓe baki tana kallon Rauda. "Ashe bari kika? Sannu. To in ma dai zubar da cikin kika yi, kin yi daidai. Dama ba daga gare ki nake buƙatar jika ba. Ga can lefen auren Aliyu nan a fat ɗina, in kin samu lokaci ki je ki gani. Yau saura kwana 10 bikin Aliyu da Anisa ga." "Mama, mene haka ne wai?" Momi ta katse Mama da sauri. "Zainab, bari na yi magana ta da matar ɗana, ban sako ki a ciki ba." Wani kallo Momi ta yi wa Mama kafin ta miƙe ta bar wajen. Dauda ma da gudu ta fita daga fat ɗin ta koma ɓangaren su tana kuka sosai. Da gaske da gaske Aliyu ne zai auri Anisa? Ta tambayi kanta cikin kuka. Saurin miƙewa ta yi daga kwance da ta fara sakowa da akwatunanta. Dafa kai Aliyu yayi yana bin Mama da kallo har ta fice daga ɗakin, ya miƙe ya bi bayan Momi ɗaki. Tana ganin sa ta yi saurin goge hawayen fuskar ta a fakaice. Aliyu ya zauna kusa da ita. "Momi, dan Allah ki ya isa Aliyu, kar ka ce komai. Ban ji haushin ta ba, kawai dai na ji zuciyata babu daɗi. Shekaru 36 muna tare da Zainab. A tsawon shekarun nan ba zan ce ba mu taɓa samun saɓani ba, saboda ko harshe da haƙori wata rana ana saɓawa, amma dai a ko ina zan yabi Zubaida, mutum ce. Yanzu ma maganar da ta gaya na san ɓacin rai ne ya sa ta faɗa haka. Ka tashi ka je ka lallashi matarka, na tabbata yanzu Rauda na can tana kuka. Kuma kai ma ka yi kuskure da baka sanar da Rauda maganar Anisa ba tun farko. Rauda na son ka, na tabbata za ta zauna da kai a kowane yanayi." Aliyu bai ce komai ba, ya tashi da sauri ya bar ɗakin ya koma ɓangaren su da ke can bayan sashin Mama. "Kai, zo nan." Cak ya tsaya daga tafiyar da yake jin muryar Mama da ta fito ta windo ɗakin ta. Yana juyowa ya ga ta saki labulen windon. Jiki sanye ya dawo ya bi bayan ta ya riƙe handle ɗin ƙofar ya buɗe ya shiga. Mama na tsaye jikin windo ta riƙe hannuwa a ƙirji tana bin sa da kallo. Can gefe kaya ne birjik kaloli akwatuna. Jawahir da Kausar na shirya kaya. "Maza ka je ka shirya, yau ka je gidan su Anisa zance. Wannan umarni ne, yanzu yanzu kuma nake son ka tafi." Bata ba sa damar magana ba.
Tana gama faɗar haka ta sa kai ta wuce bedroom ɗinta. Ya jima tsaye a nan kafin ya wuce ya tafi, kansa na masifar sara masa. Tsaye a bakin ƙofa yana kallon Rauda da ke taɗa kaya a waje guda, sam bata san ma ya shigo ba. Jiki sanye ya ƙarasa shiga cikin ɗakin ya karɓi akwatin da ta janyo daga sama. Rauda, menene kike yi haka ne? Ki bari, ki yi haƙuri da abin da mama ta miki, ba halinta ba ne. Ban san me yasa ta yi hakan ba. Ni ban tambaye ka halinta ba, ban ji haushinta ba. Sai naka ashe daman Aliyu zaka iya yaudara ta, ashe san da kake min na ƙarya ne. Kalaman da duk ka rinƙa min duka na banza ne. Ba zan iya tuna sau adadi nawa na tambaye ka mai ne alaƙar ka da Anisa ba, amma kake ce min ba komai. Rauda, ki tsaya ki fahimce ni, mu yi magana ta fahimta dan Allah Rauda. Baka da sauran wasu kalamai da zaka iya gaya min Aliyu. Ban taɓa zato ko tsammani zaka iya ɓoye min wani sirri naka ba. Tsawon lokaci, tsawon shekaru na shafe ina dakon son ka a zuciyata Aliyu, na kasa bawa kowane namiji damar furta min kalmar so. Na ƙi amsar soyayyar ɗan uwana, amma kullum ina tunanin kana can, zuciyarka na gare ni. Ashe ban sani ba ka riga da ka samu wata. Shine dan yaudara ka fara aure na, saboda ka san bayan da zan yi zan zauna da kai a yau ba gobe ba. Na rantse da Allah Aliyu sai ka sake ni. Ta ƙarisa faɗa da kuka tare da faɗawa kan gado tana ci gaba da kuka. Daga yadda ya so ta tsaya ta saurare shi ƙi ta ga kiran mama da yake ta shigowa wayarsa ya ki ɗagawa, bai yi aune ba ya ji muryar mama a babban falo tana kwaɗa masa kira. Da sauri ya fita gudun kar ta shigo ɗakin nasa. A lallai Aliyu, yau so kake yi ka nuna min ban isa da kai ba. Mai na gaya maka? Ki yi haƙuri, yanzu zan je, ya faɗa yana ƙoƙarin fita daga falon. Ka je ina a hakan zancen zaka a haka? Wai ni Sayyid me ya shiga kanka ne? To ki yi haƙuri ki koma part ɗinki, yanzu zan zo na tafi, bari na shirya. Ba inda zani, ina nan ina jiran ka Aliyu. Da sauri ya juya ya kalle ta, jin yau ta kira sak sunansa, sunan da zai ce bai taɓa jin ya fito sak daga bakinta ba saboda sunan mahaifinta ne. Mama ta sami gefen kujera ta zauna tana kallon agogon hannunta. Na baka minti 20, maza ka fito. Hanifa ce ta shigo da sauri ta kama hannun mama cikin damuwa ta ce, wai falon nan kika shigo? Dan Allah mama ki bar shi zai je fa, ki zo mu tafi. Hanifa ta ja hannun mama suka fice daga sashen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Aliyu ke ta ambata daga nan inda yake tsaye kafin kuma ya juya ya shiga ɗakin Rauda ya tsare da ita sanye da hijab tana jan akwati. Saroro ya tsaya yana kallon ta. Wai da gaske da gaske kike Rauda, zaki iya rabuwa da ni? To sai me dan na rabu da kai? Kai ma ai wata zaka aura, ni ma ka bar ni na je na auri wani. Da sauri ya ɗaga hannu zai kai mata mari, ko mai ya tuna kuma sai ya saurin sauke hannunsa ƙasa, idanunsa suka yi wani irin ja, ya zare mata idanu sosai cikin masifar kishi yake cewa, kar ki sake faɗa min irin wannan kalmar. Ki sani Aliyu baya saki, ko da bana son mace, matsawar na aure ta har wani abu na auratayya ya shiga tsakanina da ita ba zan taɓa sakin ta ba. Ina da kishi sosai. A aure na da ke ba saki ba yaji. Ke wallahi ko mutuwa ne kika sake kika auri wani ya shiga gona ta, tabbas sai na rinka muku fatalwa, na hana ku jin daɗin rayuwa. Yana gama faɗin haka a fusace fice daga ɗakin bayan zare kiɗin ɗakin nata ya kulle ta ciki ya gaba da kiɗin. Kaya kawai ya canza ya fito. Sashen momi ya shiga ya sami Jalila da Jalila cikin damuwa ya ce musu, zan fita Jalila, dan Allah ku shiga, Rauda na cikin damuwa, kar ku bari ta fita, zan sanar da security kar a bar ta ta fita. Yana gama faɗar haka ya fita. Momi ta bisa da kallon tausayawa ta karɓi kiɗin hannunsu Jalila ta je fat ɗinsu Aliyu ta buɗe ɗakin Rauda ta shiga. Rauda na jin an buɗe ɗakin ta tsananta kukanta. Mai yasa za ka dawo? Ka bar ni mana, ka bar ni na mutu. Kaga ka samu damar da zaka zauna da matar sanka. Tashi Rauda mu yi magana. Ba shi ba ne, ni ce momi. Da sauri Rauda ta tashi zaune tana goge hawaye sosai kuma ta miƙe da sauri ta faɗa jikin momi tana sake fashewa da kuka. Momi, ban taɓa ji ko ganin inda aka taɓa haka ba sai a kaina. Wata 2 ban yi da aurensa ba shine zai ƙaro min wata. Bai nai masa wani irin laifi na masa da zai wuce ta wannan hanyar? Yi haƙuri, ki yi haƙuri Rauda. Ba wai ina goyon bayan Aliyu ba ne, amma zan iya rantse miki da Allah Aliyu baya son auren nan. Na san halin Aliyu sosai, na san wane ne shi. Ko Zubaida ba za ta kai ni sanin wane ne Aliyu ba saboda ita haifarsa kawai ta ni ce komai nasa tunda aka haife sa. Mama ita ke son auren nan. Kaf momi ta kwashe komai ta gaya mata. Don haka ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, auren nan na tabbata ba zai ɗauki lokaci ba saboda kowa da inda ya sa gaba. Mama har ga Allah take son auren nan, saɓanin Anisa da mamanta. Da haka kurum nake ji a zuciyata suna da wata manufa akan auren nan. Ki taimaka kar ki tashi hankalinki, ki taimaka wa Aliyu wajen ganin ya tsallake wannan jarrabawar. Sosai zuciyar Rauda ta yi sanyi da kalaman momi. Sosai son Aliyu ya mamaye birnin zuciyarta jin saboda Aurenta aka fake da dole sai ya auri Anisa. Insha Allah Momi, zan yi yadda kika ce. Yauwa 'yata, yanzu maza ki je ki shiga kicin, zan turo miki su Jalila su taya ki yi wa Aliyu tuwon shinkafa da miya da miyan agushi. Duk a cikin abinci ba wanda Aliyu yake so sama da wannan. Bayan an gama a fesa wanka wanda zai mantar da Aliyu duk wata damuwa. Momi, Rauda ta faɗa tana ɓoye kanta a jikin Momi. Momi na fita Jalila da Jalila saka shigo a kicin suka same ta. Momi ta ce su duba abin da babu a nan, Jalila ta je ta karɓa. A hankali yake tuƙin motar, jiki sanye, gaba ɗaya baya jin daɗin tuƙin. Hakan yasa ya fakin gefen titi, ya tsaya ya kifa kansa saman siyarin motar, zuciyarsa na masa ƙuna. In ya tuna ya baro Rauda na kuka sai ya ji gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, zuciyarsa sai wani irin karyewa. Bai yi aune ba ya ji ya fashe da kuka. Kuka sosai yayi. Yana nan cikin motar ya ga kiran mama, ya ɗaga kiran jiki a mace. Aliyu, zan masifar saɓa maka, kan mace kake ƙoƙarin bijirewa umarni na. Aliyu, idan ban sa ka saki yarinyar nan ba ka ce ni ba mutum bace. Ka ga min ja'irin yaro, to maza maza ka yi ka ƙarasa gidan su Anisa nan da minti 5. In baka ƙarasa ba zan matuƙar saɓa maka. Mama ɗagowar da za ta saka ido huɗu da Alhaji Sarki da ya shigo ɗaki, idanunta ya rufe, tana masifa har bata ji shigowarsa ba. Ki sa ya sake ta nace, dan Allah ce masa ya sake ta. Ashe baki da hankali Zubaida, yaron nan wata kalar biyayya ce baya miki? Kin ce ba zai auri Rauda ba sai ya amince da auren Anisa. Ya ji ya amince, ya ce in dai hakan zai faranta miki rai zai yi. Billahi lazi na rantse miki da abin da zai kashe ni, matuƙar kika saka Aliyu ya saki Rauda to ke ma sai kin ɗanɗana zafin saki. Kuma kika kuma ɓata wa wani rai a gidan nan kan auren Anisa to ba za a yi bikin ba. Naga komai da kika yi yau a gidan nan cikin CCTV kyamara, na ga komai ta cikin wayata. Ki ci gaba, kar ki fasa. Ke da kina da hankali har zaki iya yi wa Zainab gori kan Aliyu, matar da har yau ita ce komai na Aliyu? Mai kika taɓa tsinana wa Aliyu bayan haifarsa da kika ya zo duniya nan? A bikinsa ko kwandalar ki bata shiga ba. In an yi magana ki ce ke zaki aura masa wata. To ni ma kwandalata ba za ta shiga cikin maganar bikin Anisa ba. Komai ki da kanki. Yana gama faɗar haka ya sa kai ya fice daga ɗakin. Takaici ya kume zuciyar mama, ta faɗa gado ta fashe da kukan takaici a zuciyarta. Tsanar Rauda ya kuma ninkuwa ganin yau Alhaji Sarki ke faɗin zai iya sakinta matuƙar ta sa Aliyu ya saki Rauda. Bangaren Anisa kuwa tun a filin jirgi suka rabu da mama, ta sa direba ya kai ta gidansu, ita kuma da sauran security suka taho gida. Anisa na shiga gida suka rungume juna ita da Umma suna murnar ganin juna. Anisa bata jima a falon ba ta wuce ɗakinta ta cire kaya za ta yi wanka, ta ji motsi a bayanta. Juyawa ta shugaba ta gani zaune kan sofa yana mata murmushi. Amarya, ga angonki na zuwa anjima, mun tunzuro zuciyar surukarki tana can, nan da dare zaki ga ya zo. Can kuma ya ɓata rai, a gaskiya ina tsoron tarayyarki da wannan ustazin kamar mai aiki da aljanu. Gaba ɗaya ya rusa komai da muka yi wa kishiyar taki. Aljanin gunjin fa na aika mata ya zama maciji, ya zuba mata dafin da ya yi sanadiyar zubewar cikinta, inda a ce dafin nan ya kwana a cikinta ita da haihuwa har abada, sai dai ya rusa mana komai. Bayan ya bata ruwa mai daraja ta sha ta aman dafin. Tun da nake ban taɓa ganin mutum a jinsin ku kamar Aliyu ba. Bayan Anisa ta yi tana zara idanu ta dafe ƙirji, kamar ya ban gane ba, wai daman kai ba mutum ba ne? Dariya yayi kana ya ce kusan haka, rabi na mutum rabi aljan. Ke nutsu, ke yar ƙungiya ce, ba zan miki komai ba. Ga wannan turaren ki fesa idan mijin naki ya zo. Yana gama faɗar haka ya ɓace ɓat. Nan take Anisa ta ga kwalbar turare ta bayyana a tafin hannunta. Ta yi saurin hurgar kwalbar kan gado, ta saki ƙara ta faɗa bayi da gudu. Da sauri Aliyu ya yi wa motar ki ya bata wuta. Cikin 'yan mintuna ya ƙarasa unguwarsa Anisa. Ba yabo ba fallasa ya shiga gidan. Kusan rabin hirar da ya yi a gidan da Aisha ne. Anisa sai da ta gama shan ƙanshinta kafin ta zo. Daga gaisuwa ba abin da ya kuma cewa komai. Kowa ya mai da hankalinsa ga wayarsa. Shi text yake turawa Rauda na kalamai masu zafi da ƙara so da ƙauna a zuciyar masoya yake ta turawa Rauda ta messages har guda uku, amma ko guda ɗaya bata dawo masa da reply ba. Wannan ya ba sa tabbacin har sannan tana fushi kenan. Ya ɗago yana ƙarewa Anisa kallo. Ba laifi kyakkyawa ce, tana cikin ajin farko ta kyawawan mata, kusan ma zai iya cewa suna matuƙar kama ta fuska da kalar fatar su. Su ba farare ba, ba baƙaƙe ba, duk da kamanninsa da ya hango da na Anisa iri ɗaya, hakan ko kaɗan bai ji ko da ɗigo na santa ba. Anisa, na tambaye ki mana. Aliyu ya katse shirin nasu. Ina jin ka, ta faɗa ba tare da ta ɗago daga danna wayar da take yi ba. Za ki iya gaya min mai yasa kike son aure na? Ka gaya min dalilin da yasa ka auri matarka. Murmushin gefen baki yayi har sannan idanunsa.
Na kan Anisa saboda ina matuwar santa. To ni ma haka, saboda ina matuƙar ƙaunar ka yasa nake son kasancewa ƙarƙashin inuwar aurenka. Ki min wani taimako don Allah. Na me? Ina jin ka, ta faɗa har sannan hankalinta na kan wayarta da ke dannawa. Ina da miliyoyin kuɗi a ajiye a banki wanda na shafe tsawon shekaru ina ta juya su. Zan baki dukansu, don Allah ki taimaka ki bar ni, ki ce wa mama kin fasa aure na, ki nemi wani don Allah ki aura, ki bari na rayu da Rauda farin ciki na. Ha ha ha, idan dan kuɗin ka nake son ka, to a yanzu dai ba zan iya auren ka ba. Ina da inda zan samu sama da waɗannan kuɗin da ka ambata. To matsalar zuciyata ta rayu da son ka da ƙaunar ka, don haka ba zan karɓi wannan tayin naka ba. Dole ne ka aure ni. Mai da kai yayi ya jingina da kujera ya lumshe idanu yana jin zuciyarsa na wani irin bugawa. Yau saura kwana 10 baka tambaye ni wani event nake shiryawa ba. Ni ba wani event da nake da zan halarta, asali ma ban da kuɗin kama wasu waje ko na wasu hidima. Taɓe baki tai tana kallon Aliyun kafin ta ce, in kai baka da su, mu muna da, za mu sha bikin mu, ka halarta ko kar ka halarta wannan duka damuwar ka ce. Ni dai kawai abin da na sani nan da kwanaki 10 na zama matarka. Tana gama faɗar haka ta sa kai ta bar sa zaune a nan. Shi ma miƙewa ya bar gidan. Rauda bayan sallar isha saka gama girki, su Jalila saka ɗauki wanda za su ci suka wuce da shi. Ita kuma ta koma ɗakin ta ta yi wanka ta shirya cikin ƙananan kaya bata taɓa sawa ba. Anti Munubiya ce ta yi mata akwati guda na ƙananan kaya, rashin zaman su a ƙasar yasa bata yi amfani da su ba sai yau. Ita kanta da ta kalli kanta a madubi sai da ta ce masha Allah, ganin yadda riga da wandon saka matuƙar amsar jikinta. Gaba ɗaya sun bi jikinta sun mata das. Ta gyara gashin kanta na Fulani da ya ji mayuka sai tashin ƙamshi yake. Jiki sanye Aliyu ya shigo ɗakin nata, zuciyarsa cike da tsoro, bai san a wani hali zai iske ta ba. Tak ya tsaya yana binta da kallon mamaki, ganin ta cikin shigar da bai taɓa ganin ta a ciki ba. Gaba ɗaya ta gama tafiya da ƴar guntuwar nutsuwar da ta rage masa. Ya ƙarasa kusa da ita ya kwantar da kansa a bayanta yana shakar da daɗin ƙamshin turaren da ke jikinta. A hankali yake sauke numfashi haɗi da ajiyar zuciya kamar wanda ya kuka. Wani sannu da zuwa, ya hanya? Ya kasa cewa komai sai idanu kawai da ya kafe ta da su. Ni fa ka daina min wannan kallon, ka yi magana ka ji, ta faɗa a shagwaɓe game da ɗan tsallen shagwaɓa tana buga ƙafafu. Shiru bai ce komai ba, ya ci gaba da kallonta da limsassun idanunsa. Wani kallo ne na musamman da masoya ne kaɗai ke iya gane sa. Ki yi haƙuri, ya faɗa murya sanyaye. Ka daina bani haƙuri Honi, na fahimce ka, kai ma ka yi haƙuri da ɓata maka ran da na ɗazu cikin rashin sani ne. Insha Allahu ba zan kuma ɗaga maka hankali ba. Zan yi ƙoƙarin ganin na taimaka maka mun yi wa mama biyayya. Allah ya ba mu zaman lafiya ya baka ikon yin adalci a tsakaninmu. Har sannan kallon ta kawai yake bai ce komai ba. Ya sake kwantar da kansa a kafaɗarta ya sakar mata nauyinsa yana wani lumshi idanu. A shagwaɓe Rauda ta kira sa, Oni kana da nauyi fa diya, ki bar ni na ji ɗumin jikinki, baki ji yadda nake ji ba a zuciyata bugawa take sosai. Raudati mu je to ka yi wanka ka ci abinci sai ka ji daɗin kwanciyar. Lallausan murmushi kakar mata yana binta da kallo yadda take tafiya cikin wani salo na jan hankali. Sai da ta shiga bathroom sannan ya fara rage kayan jikinsa ya cin mata ciki. Dariya ta tana kallon sa. Shikenan ma ka hutar da ni, zo ka yi komai da kanka. Ba zan iya ba, jikina duk ba ƙwari fa, damuwa ta kashe min jiki, ki taimaka ki min wanka. Wace ni ba yau ba, kawai ka zo ka yi. Tana gama faɗar haka ta fice tana masa murmushi. Ta shiga ɗakinsa ta ɗauko masa kaya, ta shirt mara nauyi sai wando tirikwata ta ajiye masa a gefen gado. Ta fita zuwa kicin tana jera food flask a dining ya fito. Sannu, da kin bari na ƙarasa. A ni dai zan ƙarasa ladana. Wawu, ya faɗa da wani salo sanda ya buɗe flask. Kujera ya ja ya zauna yana faɗin maza zuba min Rauraci, har kin tada min yunwa, ya faɗa yana shafa cikinsa. A ɓangaren Muntari kuwa a fusace ya koma gidan Rukayya wacce ta kan dadduma ƙoƙarin saita kansa ya shiga gidan da sallama ciki ciki. Ta amsa masa sallama daga nan inda take kan dadduma ta masa sannu da zuwa. Gaba ɗaya satin nan wani haushin Muntari take ji, ɓata rai ke kama ta idan ta tuna da kuɗin da yake bata wanda sam baya isar su amfani. Yana da shi ba ba shi da shi ba, inda babu nema da sauƙi ta san bai da shi ne. Zuba min abinci, ya faɗa yana zama gefen daddumar da ta yi sallah. Kasancewar Daddumar na da ɗan girma. Rukayya ta sauƙi ajiyar zuciya tana kallon Abban Zee, kana ta ce, "Ban da sauran abinci, taliya ce na dafa mana da rana ɗazu, na ba wasu Zi sauran saka ci." "Mai yasa zaki dafa kaɗan kuma ta zarce? Bana son wannan ɗabi'ar fa, kin sani. Daman haka kike, in bana gidan kenan kina cutar min da yara." "Ka ci haka mana Muntari, nawa ka turo min saboda Allah? 3,000 fa ka sa min da safiyar nan. A ciki zan sai kayan ti, na sai shinkafar da zan dafa mana, kayan miya, mai, magi. Ka riga ka san ba mu da komai a gidan nan. Ban san wani laifi ni maka kake hukunta ni ta wannan horon naka ba. Ban sani ba ko wani cikin abokanka ke zuga ka kake min irin haka. Abban Zee, ban saba ba, ban saba ba da rashin kayan abinci ba. Ko lokacin da baka da hali kakan ajiye mana kwano biyu uku har Allah ya hore, ka ajiye min na watanni 6. Ka sani komai yayi tsada, gani ga Zainab ga Aisha, ina ga kana nufin kowa wanki gaba ɗaya ka canza. Abban Zee, saboda Allah, watan ka nawa da aure, amma tun daga sanda ka je gidan amarya ka dawo nan wani abu bai sake haɗa ni da kai ba. Na sani kai mutum ne ba mai yawan buƙata ba, amma abin ai yayi yawa." To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan